Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatar kowa yana lafiya. A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku sayi cheap data plan ta MTN, wato data ta MTN mai sauƙi wadda kowace 1 gig za ta kama muku ₦200. Validity wannan data wata ɗaya ne. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku ganin ma idonku. Wannan data ba sabuwa ba ce, ta daɗe ana amfani da ita. Ni ma kaina kusan in ce na daɗe ban siya wata data ba bayan ta. Tun kamin a ƙara ma data kuɗi nake amfani da ita. Mutane da yawa kuma suna amfani da ita. Unfortunately, wannan data ba a ƙara mata kuɗi ba. So kamar yadda muka sani, mun shigo yanayi yanzu marar daɗi wanda yake an ƙara ma data kuɗi kusan 100%. Duk data da kake saye yanzu a SME an ninka mata kuɗi. Da ana sayan 1 gig 350, yanzu 1 gig ya koma bakin 700 zuwa sama. Sai dai masu saye a application maybe suna iya saye less than that, amma su ma bakin 600 ne zuwa sama. So wannan data na daɗe ina amfani da ita. Kuma idan mutum ya saye ta, za ta kama mai kowace 1 gig za ta kama a matsayin ₦200, sannan kuma za su baka bonus na kiran waya. Datan ta fara ne daga 18 gig, 18 gig da kuma ₦7,000 na kiran waya a farashin ₦3,500. So kun ga ₦3,500, idan muka raba su sau 18, 3,500 divided by 18, za mu samu ₦194 kowace 1 gig kenan. Sannan kuma za a baka 7,000 na kiran waya. Wato ina ga zai kai kamar minti 170 kenan ina tunanin za a baka. So kun ga idan mutum ba yana kiran waya mai tsayi, yana yawan yin waya mai tsayi ba, ko iya wannan 7,000 za su ɗan yi ma couple of weeks ko let me say days kana amfani da su ba tare da ka sa kati ba. Sannan kuma kowace 1 gig da ka siya ta kama ma a matsayin ₦190 da wani abu, bata ma kai 200 ba. Sannan akwai na gaban shi wanda yake suna ba da 24 gig da kuma 10,000 for voice call. Shi kuma ana sayar da shi a ₦5,000. So kun ga wannan 24 gig, idan an raba 5,000 into 24, an raba 5,000 into 24 zai ba mu naira, is it 24 ko 25? 25 gig zai ba mu ₦200. Kowace 1 gig za ta kama ₦200 idan ka sai na 5,000. Sannan kada ku manta za a baka minutes na voice call, ko in ce kati na voice call. A wannan na 5,000 za a baka ₦10,000 na voice call. Zuwa sama dai bakin 3,500 ta fara, akwai ta 5,000, akwai ta 7,000 zuwa sama. So code ɗin da ake sayan wannan datar a MTN, muna magana ne akan MTN, shine *121#. Wannan shine code ɗin, *121#. Za mu yi sending. So za ku ga top deal for me, data for me, combo for me, value added services for me, smart data. So wannan combo for me number 3, za mu yi selecting number 3 sai mu reply. So kun ganta, enjoy 25 gig data plus 10,000 for voice call. Sannan muna da 40 gig plus 14,000 for voice call, sannan 65 gig and 500 voice minutes for 10,000. So wannan ta ƙasa kun ganta 10,000 take, za a baka 65 gig, sannan kuma za a baka 500 minutes voice call. To idan muka ce 10,000 divided by 65, 10,000, 10,000 divided by 65 zai ba mu ₦153. Kowace 1 gig za ta kama ma naira ɗari da naira hamsin da uku, sannan kuma ga minti 500 na waya. So bari mu yi selecting number one, that is ta na daɗe ban yi replying ba, kun san haka USSD suke. Idan mutum ya daɗe bai yi responding ba za su yi existing. So let's select number one. Za ku gan shi, enjoy 10,000 extra value for 5,000. Kun ga za a baka 10,000, za a baka 10,000 naira for voice call, To all network, sannan kuma you will get 25 gig data. So wannan shi nake saye kusan duk wata. Duk wani lokaci baya yi min wata saboda yanayin yadda nake amfani da datar. Wani lokaci yana min sati 2 haka, sati 3. It depending da yadda na yi amfani da datar. Amma so far gaskiya ban san wani data mai sauƙi yanzu wanda ya sauƙin wannan ba. Ina sayar da data, amma kuma ni bana amfani da SME saboda SME ta min tsada. Dan yanzu idan zan ce zan sayi SME ko a application, let's say ina sayan ta a application ɗin da ana iya sayar min da ita 600. Idan na ce zan sayi wannan 25 gig a 600 naira, zan sayi ta ₦15,000 kenan. Sannan babu bonus na voice call. Amma a nan zan sayi ta nawa? Zan sayi ta 5,000. So wannan data ban daɗe da sayan ta ba. Let me go to my message box in nuna muku. Kun ganta, gashi nan, today 6:53 PM. Yau ɗin nan na sayi ta 6:53 PM. Ban daɗe da sayan ta ba. Activation of Combo Max 5000 was successful. You have 25 gig and 10,000 for local call. To kun ga na sai shi yau 29 ga watan, 28 ga watan biyu ko zai expire 29 ga watan uku. So wannan shine. So far dai gaskiya ban san data da ta yi sauƙin wannan ba a MTN network. So let me show you the data: *323*1#. Kun gan shi, gashi nan, data bundle 24 gig, 24.99 gig. Wannan shine. Sannan bayan wannan akwai kuma wata ga masu waɗanda wannan ta ma yawa, irin waɗanda ke ɗan saya ta daily su ɗan yi chatting. Ita ma tana nan a *121# ɗin. Za ku ganta 600 MB ne, za ka sayi ta a smart data number 5. 600 MB a one day. In yi replying da one, za ku ganta 600 MB a 100 naira. So kun ga idan za ka ce ka sayi 600 MB a masu sayar da SME data, sai ka sayi ta ₦350. Sai ka sayi ta 350, kuma 500 MB ma za a tura ma. Amma nan za ka sayi 600 MB a ₦100, ₦100 kacal, 600 MB. 1.2 gig ya kama ma jikka guda kenan. So wanda ke neman wanda waccan ta mai yawa yana iya gwada wannan. Ina fatar mutane sun amfana da wannan bidiyon. Sai dai akwai abin da ya kamata a ce na gaya muku wanda yake na manta, ba kowa ne yake eligible ba. Wani lokaci za ka iya sa layin ka, ka yi dialing code ɗin, ka ga sun either ba su nuna ma shi ba ko kuma a ce ma "You are not eligible." So wani lokaci za ka yi, maybe za ka gwada yanzu bai yi ba, gobe ka gwada yana iya yi. Saboda yanzu an kai 3 days ina son in sayi wannan ta 5,000. In na shiga sai dai a nuna min bakin ta 7,000 zuwa sama. Amma yau ina sawa sai na ga kawai ta 5,000 ɗin ta fito, sai na saya. And wani lokaci za ka zaɓa, sai zan je saya sai su nuna min "You are not eligible, I'm not eligible." So idan na ga haka zan bar shi, after some hours sai in ƙara trying, so kawai zan ga yayi. And wani lokaci za ka iya dialing code ɗin sai ka ga sun nuna ma maybe ƙila "Data for me" kawai. Saura duka babu su. Option ɗin ya zama ƙwara ɗaya ma kawai, ba saura. So kawai sai ka bar shi ya ɗan huta, zuwa anjima sai ka ƙara gwadawa ko kuma next day. In sha Allahu za a dace. Ina fatar mutane sun amfana da wannan bidiyon nawa. A huta lafiya.